أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 18 ga watan Satumba, ranar Asabar, hijira miladiya 2021, wacce ta daidai ga 10 ga watan Safar hijiriya, hijira Annabi manzo sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina 1443. Akwai wani clip da muka ci karo da shi na bidiyo na babban malami Sheikh Ibrahimul Khalil na tsawon minti 1 da sakan 16, wanda a cikin wannan clip an mishi wata tambaya ya ba da amsarta. Sai dai amsar da ya bayar amsa ce wacce take da cike da abin mamaki a ce irin wannan amsar ta fito ne daga bakin shehin malami Malam Ibrahimul Khalil. Ba kawai shehin malami ba, ordinary malami ba, a'a, shugaba na majalisar malamai na jihar Kano. A ce irin amsar da zai bayar kenan akan irin wannan tambaya mai mahimmancin gaske. To lallai akwai abubuwa da yawa da za a iya fitarwa a ciki. Wannan yasa za mu ba malam wasu 'yan tambihohi, za mu ja hankalin malam akan waɗansu matsaloli da ko dai sun shige mishi duhu, ko dai bai fahimce su ba, ko kuma a'a malam ya rufe idon shi ne ya bayyanar da wani abu wanda ke saɓanin haƙiƙa, saɓanin abin da yake shi ya kamata ya ba da amsa a irin wannan tambaya ɗin. Lalle akwai haɗari idan har malami kamar Shehu Malam Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai sukutum, zai ba da amsa da irin wannan uslubin da ya ba da amsa akan wannan tambayar. An mishi tambaya akan shin Fadimatu Zahra alaihi salam, yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, tana yin haida ko ba ta yin haida. Kafin in yi magana a kai, zan sa wa al'umma wannan clip ɗin domin su ji daga bakin shi, su gani kuma su ji daga bakin shi. Minti 1 ne da sakan 16. Insha Allah idan mun gama sauraren shi baki ɗaya, to sannan kuma zan dawo zan yi zaman farko wanda zan yi shi ne zan ba shi amsa, zan yi ta'aliki akan jawabin nashi gaba-gaba, ta'aliki naqadi. Sannan insha Allah a zama na biyu kuma zan ba shi amsa ijaba ilmiya daidai gwargwado, domin almajirai 'yan uwana da ɗaliban ilimi da sauran malamai su zamanto ala basiratin shin amsar da malam ya bayar ta dace ko bata dace ba, daidai ce ko ba daidai bace ba. Al'umma masu hankali za su yi kansu alƙalanci. Yanzu dai mu fara sauraron a mai shehin malami yake faɗa a cikin wannan kaset ɗin. Bari in danna mana mu saurara gaba ɗaya.
Wai tambaya yake, wai da gaske da Fatima mata haila? Ki ji uban wa? Ka gani ba ka ji ko? Wai dan ka sani ana yi. Yawwa. An fahimta ko? Eh to, waye faɗa? Eh ba da ai nan kasancewa mu ana yi. An gane ko? To yanzu saboda Allah, idan tana haila ko ba ta haila, rashin mahaifiyarta ta haila ta fi mahaifiyarta daraja? Ta fi Maryam da take haila? Jahilci ne ake sa mutane kawai. Dan Fadima ba ta haila ba sai ya ba ta daraja akan ko akan Maryam. Maryam ba tana haila ba? Eh to, kuma ya za a yi mace ba ta haila ta haihu? Eh? To, wato shi jahili in ya tashi kamto shirmansa da son zuciyarsa, gani ke kowa ba mai gidaje ne. Kaga mutum wani lokaci na shiru yana zuba shirme, amma sai dan ganin kamar wato ba mai hankalin da yake ji. Wasu a wurin su fa wai girmama na Aisha ne a ce ba ta haila. Na Fatima kai radiyallahu anha a ce ba ta haila. To sai me? Idan dai Maryam.
Ko ka so ko kaki ta fi na Fatima. To ta yi haila.
To alhamdulillah, yan uwa da suke bibiya, kun ji daga bakin shehin malami irin amsar da ya bayar akan wannan tambaya. Bari mu bi ta gaba da gaba in yi ta'aliki akan ta kamar yadda ce ta'aliki na ƙadi. Me yake cewa da farko?
Wai tambaya yake, wai da gaske da Fatima ba ta haila?
Wai da gaske ne Fadima ba ta haila? Wato sigar kama sunan kanshi babu girmamawa. Wai da gaske ne Fadima ba ta haila? Na'am, ma'aji wannan janiban kowa zai iya faɗa cikin wannan tuntuɓan harshe ɗin, amma mafi kyawu a girmama ta. Wai da gaske ne Sayyida Fatima ko na Fatima alal aƙalla ba ta haida? Haka shine ahsan siga da ya kamata, ko da shi mai tambayar ba haka ya furta ba, to shi malam a matsayin shugaban malamai, majalisar malamai, a matsayin shi na malami da yake ba da fatawa, to ya kamata ya gyara, domin daga wurin shi ne za a koyi girmama na gaba, girmama sahabbai ɗin nan da ake faɗa. To ya kamata a gani daga wurin irin Sheikh Mal Ibrahim Khalil. Shin da gaske ne Fadima wai ba ta haila? Amsa farko daga bakin sai ce wai in ji ubanwa. Wannan amsa ce? Ya kamata irin Malam Ibrahim Khalil a ce amsa da zai buɗe ita, miskini bawan Allah ya yi tambaya shin Fadima tana haila ko ba ta haila, kurin ka ce in ji ubanwa. Yanzu duk mutanen da suka faɗi cewa Fadima alaiha salam ba ta haila, Malam Ibrahim Khalil bai san su ba. Sannan ya dace a uslubi na magana a matsayin shi na malami a wajen ba da amsa kawai ya buɗe da in ji ubanwa. Wannan kana iya sansanar, kana tashmimin cewa akwai wata daskararriyar gila da hikidi da yake damfar a zuciyar mai ba da irin wannan amsa. Daga kawai tambaya Fadima na haila ko ba ta haila, ce in ji ubanwa a fusace. Wato wannan kana iya fahimtar wannan daga sigar kalmomi da yadda ya ba da amsa, in ji ubanwa. Malami mai ba da fatawa yana cewa in ji ubanwa. Bari mu ji amsa shi ta gaba.
Ka gani ba ka ji ko? Wai dan ka sani ana yi. Yawwa.
Bai ba faɗa amsa ba har yanzu. Bayan malam ya buɗe da in ji ubanwa, sai ya zamanto amsa ta gaba su jamhurin masakin da suke saurari da ke masallacin sai suka fashe da dariya domin sun ji wani abu garibi. An yi malam tambaya amma ya buɗe da in ji ubanwa, sai abin ya ba su dariya da mamaki su ma, saboda ga malam ya kammama abin. Wannan dariyar sai ta zamanto wai amsa ce. Kaji ko? Wato yana ishara zuwa ga shi sa'il. Kaji ko? Wato dariyar jamhurin masu sauraron shi dilala ce akan cewa ba a yi, cewa Fadima tana haila, cewa ba a yi abin mamaki ne, gashi ma ana dariya. Kaji ko? Alaman cewa ba a yi daga me ya istinbadin wannan daga dariyar jamhurin masakinin ɗaliban da suke gabansa. Mu je gaba.
Wai tambaya yake, wai da gaske da Fatima mata haila? Ji uban wa. Ka gani ba ka ji ko? Wai dan ka sani ana yi. Yawwa. An fahimta ko? Eh to waye faɗa? Eh eh ba ai dan ka san cewa mu ana yi. An gane ko? To yanzu saboda Allah, idan tana haila ko ba ta haila, rashin mahaifiyarta ta haila ta hau mahaifiyarta daraja.
To Malam Ibrahim Khalil yayi dariyarsa ya gama ya ce dan ka san ana yi. Sannan kuma ya ce in ba ta haila ba mahaifiyarta ta haila ta fi mahaifiyarta daraja ne sai da Khadija alaiha salam. Ajib garib. Yanzu Malam Ibrahim Khalil baka san Fadimatu Zahra ta fi Sayyida Khadija matsayi da falala da isa da ɗaukaka a wurin Allah da manzo ba? Shugaban malamai, shugaban majalisar malamai, yanzu baka san wannan matsalar basita ba? Matsalar 'yan firamare, Yanzu Malam Ibrahim Khalil bai karanta bai ji malamanku, ba wai malaman Shi'a ba, sun tabbatar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Fadima ta fi Khadija. Ba kawai ta fi Khadija ba, ta fi dukkan kowace irin mace ce. Malam Ibrahim Khalil bai san wannan ba, har yana so ya izdilalin ta fi mahaifiyarta. Shin baka san ta fi mahaifiyarta ba har ka zama shugaban majalisar malamai, amma baka san karatun Fadimatu Zahra alaihi salam ta fi Sayyida Khadija ba? Za mu baka amsa a gaba, za mu tabbatar maka daga bakin malamanku.
Yi mana ai na kasancewa mu ana yi, an gane ko? To yanzu saboda Allah, idan tana haila ko ba ta haila, rashin mahaifiyarta ta haila ta fi mahaifiyarta daraja? Ta fi Maryam da take haila. Jahilci ne ake sa.
Ta fi Maryam da take haila. Ya haɗa abubuwa guda biyu. Shi ma wannan matsala ce basita, shugaban malamai. Yanzu baka san Fadimatu Zahra ta fi Maryam ba daga bakin Annabi, bakin da baya ƙarya, wa ma yantiqu anil hawa, daga wannan bakin in huwa illa wahayin yuha. Baka san cewa ya faɗi Fadimatu Zahra alayhi salam ta fi Khadija, sai da Khadija ta fi sai da Maryam alayhi salam ba? Baka san Fadimatu Zahra yar manzon Allah ta fi Maryam mahaifiyar Annabi Isa ba? Baka san wannan ba, Malam Ibrahimul Khalil? Har kake mamaki, kake ƙoƙarin muƙarana da istidlali akan wannan? Mu ci gaba.
Jahilci ne ake sa mutane kawai. Dan Fadima ba ta haila ba sai ya ba ta daraja akan ko akan Maryam. Maryam ba tana haila ba.
Jahilci ne kawai wannan, jahilci ne kawai wannan. Wato waɗanda suke cewa Fadima ba ta haila jahilai ne. Da haka za mu karanto malam manya-manyan malamansu da dukkaninsu jahilai ne waɗanda suka tabbatar Fadima ta Zahra tana ba ta yin haila. Ya ce jahilci ne. Sannan dan ba ta haila sai ba ta daraja akan kowa. Idan cewa mace ba ta haila ba daraja ba ne ba, me isa kuke damuwa? Me abin damuwa dan an jingina wa Fadimatu Zahra abin da kun ce ba daraja ba ne ba? To me na tada jijiyar wuya? Idan da gaske har zuciyarku kun yarda cewa a ce mace ba ta haila ba daraja ba ne ba, ba fifiko ba ne ba, ba kususiya bace ba, ba ɗaukaka bace ba, me isa an jingina wata kuke damuwa, kuke tada jijiyan wuya, kuke kariya da ƙoƙarin ƙaryata? Me amfanin ƙaryata abin da yake ba daraja ba ne ba, falala ba ne ba? Dan me? Dan me zaka ɓata lokacinka? Wannan yana nuna cewa ba gaskiya ba ne ba. Kun sani cewa a jingina wa mace ba ta haila, cewar ba ta haila wata kususiya ce, wata miza ce da Allah ya bambanta ta da agalabiyan mata. A ce ga wata mace ba ta haila, ba ta jinin haila, wannan falala ce da Allah yake bawo ba kowace mace ba. Da aka samu mace ita dole za ta zama tana da fifiko akan sauran mata. Kowa ya san wannan, hankali ya karɓi wannan. Dan haka ne kuke fito kuke karewa. Amma in ba haka me ne ta jijiyar wuya haka ke cewa ba falala ba ne ba, sai ya bambanta ta da kowa. Tun daga Maryam ma tana yin haila. Zan maka wannan tahaddin akan cewa Maryam tana yin haila, salamullahi alaiha. Tunda ba falala ba ne bai kamata ku tada waya ba. A'a, ku kun san falalar ce, shi yasa kake tada jijiyan wuya, shi yasa ake maka tambaya kake faɗi kake buɗewa da kunji uban wa. An jingina wani abu wanda ke ba falala ba, amma kuma kana cewa kana tada jijiyar wuya akan shi. Mu ci gaba.
Wai tambaya ke wai da gaske da Fadima ba ta haila? Ji uban ma. Ne kawai. Dan Fadima ba ta haila ba sai ya ba ta daraja akan ko akan Maryam. Maryam ba tana haila ba? Eh to kuma ya za a yi mace ba ta haila ta haihu?
Yanzu yake cewa jahilci ne, amma ku ji maganar da yake faɗa. Malami shehi, ba korin malami ba, shugaban majalisar malamai, cewa tana haila ba ta haila bai ba ta fifiko akan kowa ba. Ga Maryam ma tana haila. Kuma mace ba ta dalili, mace akali, mace ba ta haila ta haihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhanallah. Malam Ibrahim Khalil, shehin malami, abun mamaki ne idan mace ta haihu kuma ba ta haila? Menene abun mamaki a cikin wannan?
Yanzu kake tabbatar da girma da matsayin Maryam ta fi Fadimatu Zahra. Shin ba abin mamaki ba ne sai da Maryam alaiha salam, yar mahaifiyar Annabi Isa, ta haifi ɗa ba tare da miji ba? Shin tsakanin mace ta haifi ɗa ta haihu ba da miji ba da kuma mace ta haifi ɗa da miji ba ta haila ba, wanne ya fi ban mamaki? Wanne ya fi ban mamaki? Idan har ka yadda Maryamu ta haihu ba tare da miji ba, me ya hana ka yarda Fadimatu Zahra ta haihu ba ta jinin haila ba? Wanne ya fi girma? Ubangijin da mashi'arsa da ikonsa da ƙudurarsa ya ƙadarta Maryam alaihi salam ta haihu ba tare da miji ba, shin ba shi da wannan ƙudurar da mashi'ar da zai iya hukunta Fadimatu Zahra ta haihu ba tare da ta yi jinin haila ba? Afala taqilun? Wani irin tunani ne wannan? Wani irin ƙiyasi ne wannan? Me isa duk abin da ya shafi lamarin Ahlul Baiti mutane sai kun yi ƙoƙari kun kore shi, kun disashe shi? Qasaman billah, uqsimu billah, ina muku rantsuwa da Ubangiji, da ruwaya aka samu guda ɗaya komi rauninta akan cewa Ummul Muminina Aisha ba ta haila, mutanen nan ba za su musata ba. Sai an kyautata ta, sai an hassana ta, sai an inganta ta, sai an ƙarfafa ta, kuma sai an yaɗa ta. Amma da yake akan Fadimatu Zahra ce, a'a, ba falala bace ba. Har ma ana mamaki, to in ba ta haila ya aka yi ta haihu? Wai abin mamaki ne mace ta haihu ba ta haila. Ajib, abin mamaki. Malam Ibrahim Khalil, mu karasa.
Ado wato shi jahili in ya tashi kamto shirmansa da son zuciyarsa, gani ke kowa ba mai gida ne. Kaga mutum wani lokaci na shiru yana zuba shirme, amma sai dan ganin kamar wato ba mai hankali da yake ji.
Shi jahili in ya tashi shirmansa da kaza da kaza, wannan nasihatan Malam Ibrahim Khalil da dukkanin girmamawa, bai kamata wa'annan kalmomin su riƙa fitowa daga bakinka ba. Daga tambaya sai irin wa'annan kalmomin su furfuto. Kai fa malami ne mai shiryarwa, mutane na karɓar fita a wurinka. Bai kamata wa'annan kalmomin masu zafi a ƙoƙarin ba da amsa, a ƙoƙarin disashe wani haske na Ahlul Baiti su riƙa fita daga bakinka ba. Tambaya kurin yayi, Fadima alayhi salam tana haila ko ba? Eh, tana yi, ga dalili. A'a, ba ta yi, ga dalili. Khalas. Me kawo faɗin wa'annan kalmomi masu zafi? Jahili, gidadanci. Ubangiji maɗaukakin sarki da ya tashi aika wa Fir'auna shugaban kafirai da ɗawagitai na duniya, ya tura mishi manyan manzanni annabawa guda biyu, Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna. Amma da ya tura su, me ya ce masa? Cewa yayi da su, izhaba izhab faqula lahum qawlan layyina, ku tafi ku je ku yi mishi magana, magana mai taushi. Wannan kalmomin ba su dace ba, a tausasa lafuza. Baka cancanci wa'annan kalmomin su daga fitowa daga bakinka a matsayinka na mufti, shugaban majalisar malamai. Sam ba su dace da kai ba. Wannan nasiha ce ta uwantaka daga ƙaramin almajirinka zuwa ga babban shehi Malam Ibrahim Khalil. Mu ƙarasa.
Wasu a wurin su fa wai girmama na Aisha ne a ce ba ta haila. Na Fatima ka radiyallahu anha a ce ba ta haila. To sai me? Idan dai Maryam ko kaso ko kaki ta fi na Fatima. To ta yi haila.
Su a wurinsu, shi ban da wurinsa, su a wurinsu suna ganin falala ce. To kai tun da a wurinka ba falala ba ne ba, shikenan. Sai ka ba da amsa, mu a wurinmu ba ma ganin falala ne Fadimatu Zahra a ce ba ta haila, amma ga wasu na cewa suna ba ta falala cewa ba ta haila. Tunda ka san akwai su wanda suka faɗa din, kuma malaman ko ba malaman Shi'a ba. Sannan kuma in ma falala cewa to iftiradan sai me? Sai me kake tada hankali? Sai me kake tada jijiyar wuya? Sai me kake lumfashi? Idan babu komai meye naka na damuwa? Har da zagin mutane in ji ubanwa. Tunda ba wani falala ba ne, ba wani abu, bai kamata ka damu ba. Bai kamata ka tada hankalinka ba da irin wannan usulubin da kake ba da amsa akan shi.
Kuma Maryamu tana haida, kuma Maryamu ta fi da ko an ƙi ko an so Maryam ta fi ta. Waye ya faɗa? Zan tabbatar da ƙaryar wannan zancen da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa cewa Maryam alaihi salam mahaifiyar Annabi Isa ta faɗi mata Zahra 'yar manzan Allah. Babu wannan zancen a karatu, babu malaman da suka tabbatar da haka. Don haka ba falala ba ne ba. Kuma ina tahaddi, na ci zan rufe da shi a wannan zaman, idan Malam Ibrahim Khalil ya isa ko wani wanda yake da irin ra'ayinsa, da Allah ya zo ya tabbatar mana da magana nassi sarihi da ya tabbatar da cewa Nana Maryam alaihi salam mahaifiyar Annabi Isa tana yin haila. Muna buƙatar wannan nassi ɗin cewa Maryamu tana yin haila. Muna buƙatar a zo a tabbatar mana da kake ta cewa Maryamu tana yi, Maryamu tana yi, ko Maryamu ta Fadima. Maryamu ba ta Fadima ba. Sannan da'awa kai yanzu muna neman dalili daga gare ka ko daga waninka cewa Maryamu ita kanta tana yin haila. Insha Allah wannan ta'aliki ne naqdi. A zama na gaba a saurare mu, za mu zo mu bashi amsoshin shi daga littattafan malaman su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.